Sahihu Targhib daga sahabi Abu Huraira, Allah ta'ala ya yarda da shi, yake cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inna fulanata yudhkaru min kathrati salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha. Wata baiwar Allah da ake ce ma wance, ya ambaci sunanta, mutane suna ta magana, suna mamakin yawan ƙiyamun lailinta, suna mamakin yawan azumin nafilarta, suna mamakin yawan sadakarta. Ghaira annaha tu'dhi jiranaha bi lisaniha. Ya Rasulullah, wannan baiwar Allah ba ta da wata damuwa, ba ta da wata matsala, kawai tana cutar da wato makwabtanta ta hanyar aibata su da kuma yi masu sharri da yin gibar su da ci masu mutunci da tauye darajar su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hiya finnar, to yar wuta ce. Wannan sallar tata da azumin nata da sadakar tata ba za su hana ta shiga wuta ba. Sai Abu Huraira ya ce: ya Rasulallah, fa inna fulanata yuzkaru min qillati siyamiha wa sadaqatiha wa salatiha. To ga kuma wata baiwar Allah, ita ko mutane suna koki akan cewa ba ta da yawan sadakoki, ba ta da yawan qiyamul laili, ba ta da yawan azumin nafila. Amma fa wato wa innaha tatasaddaqu bil athwari min al aqdi, tana yawan ba da sadaka na kayan wato ado da take da su, mai yawan kyauta ce, mai yawan haba-haba da mutane ce, mai sakin fuska, mai ganin mutuncin mutane ce. Wala tu'zi jiranaha bi lisaniha, kuma ba ta cutar da makwabtanta ta hanyar harshenta. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hiya fil janna, to ya aljanna ce. Kaga ita ba kiyamul laili take yi ba, ba azumin nafila ba, a'a, ba ruwanta. Idan ta yi sallar isha'i, ta shafa'i da wuturi, kawai ta kwancanta. Azumin tala Litinin da Alhamis kuma ku yi ta fama da abun ku, ita ba ruwanta da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda yadda take haba haba da mutane, yar aljanna ce. Mu doki misali, azumi yana zama garkuwa gabawa da za ta tsare shi daga shiga wuta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya faɗa? Cewa yi mallam ya da qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai